وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa mahalarta masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A maudu'in da malam ya fara magana a kai, kowanne mai yana da ƙaiƙayi a ransa akan wannan abu da yake faruwa, cewa waɗansu mutane, kamar yadda Alƙadi ya riƙe faɗa a Ashafa, akwai man kataballahu alaihi shaqa a hatima, wanda kawai tilas ba yadda za ka yi da shi sai tsiya. Allah subhanahu wata'ala duk rahamarsa da jin kansa sai da ya wuta, saboda ba yadda za ka yi da wancan baɗaɗɗe in ba wuta ba. Waɗansu mutane waɗanda suke fito na fito da Allah sun tada jijiyar wuya, sun hargitsa sama da ƙasa, sun hana zaune tsaye akan haƙƙin iyayen ma'aiki, mahaifa mafiya tsarki, Allah ya ƙara musu yarda. Kafin na fara yin magana, kwanakin baya na yi wani takaitaccen rubutu cewa mu a aƙidan mu ta Ahlus sunna wal jama'a, idan na ce Ahlus sunna ina nufin Ahlus sunna na gaske ba na da'awa ba. To a aƙidan mu ta Ahlus sunna wal jama'a, mahaifa masu tsarki wanda su suka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a martabar annabawa suke. Ba batu muke yi na cewa wai ya imanin su ba ya mako musu ba, a'a, a martabar annabawa suke. Saboda akwai ayan nan ta Alqur'ani, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Wannan wa taqallubaka fis sajidin, malamai da yawa sun yi tafsiri akan me take nufi. To amma daga cikin tafsiri mafi ya kyau, babu kamar abin da mafi sanin Alqur'ani a wannan al'umma, sai na Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa cewa Allah yana ganin manzo sallallahu alaihi wasallama sanda yake ciruwa ya fito daga wannan tsatsan zuwa wannan tsatsan. Shine ya ce Allah yana ganin fitarka min sulbi nabiyyin ila sulbi nabiyyin hatta akhrajaka nabiyyan. Wannan duk mai kankanin larabci ya san in an ce hatta ana cewa intihaul gaya, ba na Allah ya dinga fidda kai daga jikin wani annabi ka fada tsatsan wani annabi, baka daina fitowa daga tsatsan annabawa ba sai da ya fito da kai daga tsatsan annabawan da suka haife ka annabi. Saboda ka mu a imaninmu da aqidanmu ta Ahlus sunna wal jama'a, mahaifan nan masu tsarkai Sayyida Amina da Sayyidi Abdullahi annabawa ne, a matakin annabawa suke. Ko kafin ma a baka wata hujja, ya za a ce Allah ya sa Annabi Yusuf babansa annabi, Allah ya sa Annabi Yaquba da Annabi Ishaqa babansa annabi, amma Allah ya kasa yi wa manzon Allah baban shi ya zama annabi? Ba sai kai dogon tunani ba, har annabi yana faɗa wayancan ainihin nabiyin bin nabiyin bin nabiyin, waɗancan fa na'iban manzon Allah ne mamuli, saboda Allah abin da yake gaya mana kullum, manzon Allah shine mai annabtar, kamar ayar na ta Ali Imran, duk wannan na'ibai ne. To idan har na'iban manzon Allah, Allah ya musu zaɓin su iyayensu annabawa ne, to ya annabi sallallahu alaihi wasallam? Sannan abu na gaba da zan faɗa kafin na fara magana mai zurfi a kai shine waɗannan mutane, ni ba ma na cewa 'yan ƙungiya kaza ko suwa ne, kawai ni ina yin jam'u, ina cewa makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kuma ina nufin ɗan ƙungiya kaza ko ɗan ƙungiya kaza ba. Riga ce kawai mai mara wuya, duk wanda ya sa shi nake. Duk wanda yake jin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya buɗe baki ya ce suna wani guri inda ba gidan rahama Allah ba, to wannan makiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. In mutum ya ji haushi da shi yake, amma ba da ƙungiya kaza nake nufi ba. To wannan kalma abu ne da yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah ya faɗa mana haka kansa. Akwai Durratu bintu Abi Lahab, Allah ya kara mata yadda. Durratu bintu Abi Lahab sahabiya ce, yar gidan Abu Lahab, wanda Abu Lahab shine wanda Allah ya saukar da ayatin ta surar Tabbat Yada a gansa. To Durratu bintu Abi Lahab ta yi hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan da ta yi hijira, sai a Madina waɗansu mata sai suka dinga ɓata ta, suna aibata, suna ce mata yabnatu hadabin na, ke wannan bayar Allah, ke ce ‘yar mutumin nan da Allah ya faɗi cewa shi gawayin wuta ne, shi makamashin wuta ne. Wannan abin sai ya dinga mata susa a ya dinga damunta. Sai ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana kuka, sai ta ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, amma waladal kufaru gairi, babu wani mutum musulmi da kafirai ne iyayensa a duniya sai ni kadai. Manzon Allah ce, me ya faru? Ta ce mutane ne suke cutata akan iyayena, innan nasa azauni fi abawayya.
Mutane ne suke cuta ta a lamirin iyaye na, ana ce min ibnatu hadabin na, ni kadai ce wanda yake mumina, iyayenta kafirai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Durra, to ki je ki yi sallah inda zan ganki, inda zan yi sallah. Idan an idar sallah ki ta je ta yi sallah. Bayan da ta idar sallah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi, sai ya hau kan minbari. Manzon Allah ya hau kan minbari, ya tashi gaban mutane, sai yake ce musu: mali uzafi ahli, menene ya faru ne ake cutar da ni a abin da ya danganci iyalaina? Manzo Allah ya fushi. Manzo Allah yake cewa: alakum nasabun wa laysa li nasab? Duk cikin ku yanzu kowa yana da dangi da nasabar da ya dawo, ita ni ban da nasaba. Manzo Allah ya fushi. To wannan abin da wannan asali ya duro yake nufi shine, idan har Abu Lahab alaihi la'anatullahi, wanda kullum muna karanta shi a Qur'ani, tabbata da Abu Lahab, amma Abu Lahab ishi an ɓata ta da cewa mahaifinta kafiri. Idan har ‘yar Abu Lahab an ɓata ta da cewa babanta kafiri ne, kuma wanda wannan abu ne yankakke da ba kokonto akai, Alƙur'ani ya faɗa, amma wannan ɓata ta da cewa babanta kafiri ne ya yi tasiri a ranta, ya ɓata mata rai. Ba kuma ita ‘yarsa ba, Annabi sallallahu alaihi da yake ba ɗan shi ne na tsatso ba, amminsa ne, wannan abin ya cutar da manzon Allah. Manzon Allah ya yi fushi har yana cewa duk a rasa wanda kowa yana da nasaba da ke kishi sai ni ne wanda ita. To in manzon Allah ya yi fushi akan Abu Lahab, to ina kuma ga a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kashin kansa, akan iyayensa ake faɗan irin wannan kalmomi na batanci? Kaga wannan yana cikin cutar da manzon Allah, wanda Allah subhanahu wataala yake faɗin cewa wallazina yu'zuna rasulallahi lahum azabun alim. Shi yasa za mu ga manyan maluman tafsiri kamar irin su Al-Alusi a tafsirin wannan aya ta wallazina yu'zuna rasulallahi lahum azabun alim, abin da yake faɗa shine daga cikin hanyoyin cutar da manzon Allah shine mutum ya dinga faɗin magana mara kyau akan iyayen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To abin da zan faɗa a gurguje a maudu'in nan saboda lokaci shine zan duba cewa menene yasa waɗannan maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kafe akan sai sun yi magana akan wannan hadisi, sai sun fito da wannan abu fili, sai ya zama maudu'in su. To ni abin da nake faɗa kullum nake nanatawa shine waɗannan mutanen suna da matsala ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ake jin manzon Allah are su babu su, duk inda ake ɗauka manzon Allah babu su, kuma duk inda kake neman tambaɗaɗɗe su so suke suna maka su ne halastattun yan iska. Shi yasa su ba da kowa sai da manzon Allah. Shi yasa Bukhari da Muslim da suke makalewa cewa hadisi ya zo a ciki suka yadda. Hadisai nawa ne suka zo a Bukhari wanda yake wannan hadisai malamai suka yi magana akai? Dukkanin wannan hadisan suna bin jumhurin malamai, su ce eh, malamai sun magana akai wannan hadisin a yin aiki da shi, amma wannan sun kafi akan sai an watsa shi. Saboda me? Saboda yana taba musu inda suke so, yana bata wanda ba sa so, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan ba da misalai don ka gane a cikin ilimin hadisi malamai sun yi magana da yawa akan wannan. Ba magana zan akan hadisin da mai mawkifin sa ba. Mu mawkifin mu akan wannan hadisi na ainihin al-Imam Muslim abu guda biyu ne. Na farko, da littafin Imam Bukhari as-Sahih da littafin Imam Muslim, Allah ya kara musu yadda, littattafa ne na addini masu daraja wanda kuma mun yadda suna cikin manya-manyan littattafa na usul na ahlus sunna. Amma ba dukkanin abin da yake cikin wannan littafi guda biyu ne maqdu'un bi sihhatihi ya zama na dole a yi aiki da shi kamar aiki da Alqur'ani ba. Malamai sun ce duk hadisin ma da sahihi ne daman, wal qawlu bis sihhati wa du'fi ala zahirihi lal qat'. Ba wani malami da ya taɓa kan cewa hadisin Bukhari da hadisin Muslim baki ɗaya in ka ji sun faɗa wannan hadisi wajibi ne maqdu'un bi sihhatihi kamar yadda Alqur'ani yake. To hadisin Muslim na wannan hadisi na inna abi wa abaka finna, malami sun mai ta'wili da dama, wanda kuma a gurguje saboda kar ya zama na ɗauka kawai molanka ne irin nasu muke faɗa, za mu faɗi mawkifin mu akai. Mawkifi na farko shine wannan. Mawkifi na biyu shine hadisin nan idan ma ya inganta min haisu sanad, duk da yake a sanadin ma ba mai da ya inganta ba, tunda ruwaya ne na Hammad bin Salama, kuma zan yi magana a taƙaice akan waye Hammad bin Salama a gurin malaman yan izala makiya annabi. Har a gurin sa Hammad bin Salama wato bai cancanci a ɗaya kai aka hujja da shi ba, duk da ke Bukhari ya kawo shi, zan ba da misali. Amma wannan hadisin da Hammad bin Salama ya kawo a gurin mu ya inganta, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da kalma ne ta inna abi wa abaka finna. Kalmar al'abu kuwa, duk wanda yake mai ne wanda yake jin larabci ya san an ce abu kawai an ce baba, amma ba tana nufin mahaifi da haifi mutum ba. Saboda Qur'ani a guri da dama ya kawo mana kalmar abu.
Amma a duk wannan guraren ba a ga kalmar abu ta zo tana nufin uba mahaifi da ya haihuwa ba. Allah yana gaya mana irin su wata ba'ta millata aba iya Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub. Annabi su ba dan Annabi Ibrahim ba ne, ba dan Annabi Ishaq ba ne, amma ya ce wata ba'ta millata aba iya Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, saboda kawai baba yana nufin wanda yake a martaba uba ko da ba shi ne ya haife ka ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ce inna abi wa abaka fin nar, yuhtamal fassarar shi in ya inganta manzon Allah yana nufin da babanka wancan kafiri, ni ma ina da wani kawu wanda kafiri ne, duk suna auta. Shikenan abin da manzon Allah yake nufi. Amma ba wai manzon Allah yana nufin abi yana nufin baba mahaifi ba, saboda ba ka da wata hanya, ba ka da wani nassi, ba ka da wani tafsiri da za ka iya ɗauki cewa baba mahaifi. Saboda baba mahaifi na manzon Allah da uwa mahaifiya ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ba ka da wata dama da za ka ce akwai wani laifi da Allah zai musu mu'akaza, saboda sun yi wafati kafin manzon Allah aiko shi, ba kuma su ga annabta na annabawan baya ba, kamar yadda malamai suke yin bayani na ahlul fatira. Wannan wata ila malam madati zai magana akai, amma ba shi zan ni dai na samu daga mawkifin malamai akai. Sannan mawkifi na biyu namu na kan hadisin, mun yadda wannan hadisin akwai shi, wannan hadisin ya zo, amma wannan hadisin ƙarya ne, ba mu yi da shi ba. Da Hammad bin Salama da Muslim din duk sun yi wahami, ba da wata matsala. Me yasa shi sun yi wahami? Saboda hadisin nan yayi mu'arada da hadisai da asal da ainihin usulu guda biyu da suka fi shi ƙarfi. Na farko, hadisin nan yayi karo da ayoyin Alqur'ani da dama. Allah Qur'ani kullum abin da yake gaya mana shine Allah bai taɓa yin wata azaba ga wani kafiri ba sai ya turo mai manzo. Haka Allah yake faɗa, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Haka Allah yake faɗin cewa kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir. Duk inda Allah faɗi yan wuta sai ya ce sai mala'ikun wuta sun tambayi yan wutan nan, shin ba a turo muku manzo ba? Sai ce an turo ban ba. To saboda haka wannan ayoyi sun nuna Allah bai taɓa yin mu'akhazar wani da laifi ya mai azaba ba sai an turo mai manzo. Amma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu manzon da aka turo musu. Qur'ani da kansa yana faɗin cewa litunzira qauman ma atahum min nazirin min qablik. Allah bai taɓa turo musu manzo ba. To ba ka da wata hujja, ba ka da wani nassi wanda yake da ƙarfi na Alƙur'ani da zaka iya hukunci da shi akan mahaifa masu tsarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan fuska na biyu, asarin da ya fi shi ƙarfi a hujja, wannan hadisin na inna abi wa abaka finna, baki ɗaya ma wannan kalmar bata inganta ba. Saboda me? Saboda wannan asarin Hammad bin Salama ne ya kawo. Hammad bin Salama ya ci karo da wani mai ruwaya wanda ya fi shi ƙarfi. To a nan don mutane su gane a fili, zan yi dogon bayani bi saboda kada wani ya ɗauka wai kawai da molon kani muke cewa bai inganta. A'a, wannan ka'ida ce da dukkan wani malami na hadisi, in dai ba malamin turmi ba, ya san akwai ka'ida cewa ba a yin aiki da hadisin rawun da ya ci karo da rawi wanda ya fi shi ƙarfi. To Hammad bin Salama ɗin nan wanda ya kawo wannan hadisin rawi ne mai hadda, sannan a abin da ya kawo ya ci karo da wani rawi wanda ya fi shi ƙarfi, saboda shi Hammadu a ƙarshen rayuwarsa ya rikice. Kamar yadda faɗa, ba dogon magana zan a kansa ba, amma malaman izala kansu sun tabbatar da cewa Hammadun nan ruwayarsa ba ta da kyau in ta ci karo da wanda ya fi shi ƙarfi. Misali, akwai babban malamin su, zan ba da misali saboda kamar yadda nake faɗa a ranar wanka ba waye cibi ko. To wallahi don ku tabbatar da abin da na faɗa, matsalar ɗan izala wallahi da annabi ne, wallahi tallahi da manzon Allah ne. Yanzu Hammadu nan da suka kafe akan ruwayarsa cewa Hammadu bin Salama ya rawaito ya zo a Muslim, to ni ba ta Muslim nake ba, ta Hammadu. Wallahi Hammadu ba shi da wata kima kwabo a gunsu inda ya saba da ra'ayinsu. Akwai hadisi da na fitar da yawa, amma saboda lokaci zan ba da misali. Akwai wani littafi na tawassuli na Malam Albani, sunan littafin At-Tawassul Anwa'uhu wa Ahkamuhu. Albani yayi magana akan wannan Hammadin. Ina son kowa ya nutse gane gaban nan. Hammadin da suka kafe cewa hadisi ne yazo, ba son ranmu ba ne, hadisi ne zuwa a Muslim. To wanda ya ka hadisin, Albani yayi magana mai yawa a kansa a wani hadisi. Kuma don ku gane matsalar mutanen da annabi ne, ku riƙe wannan kalmar da nake faɗa. A wannan gurin Hammad bin Salama ya saba wa wani malamin hadisi akan wani hadisi, amma shi wannan hadisin wanda ba sa so ne, saboda hadisi ne na tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan mashahuri, hadisu darir. A hadisu darir ɗin nan yana da ruwayoyi da yawa. To amma a ruwayar da ainihin muka fi kafa hujja da ita, ruwayar nan ta Hammad bin Salama, a ƙarshen ta akwai Wa shafi'i nabiyyi fi raddi basari, cewa manzon Allah ya koya wa makaho wannan dai hadisu da, amma ya koya makaho yadda zai yi addu'a idan buƙata ta dame shi. Manzon Allah ya gaya masa ga yadda zai addu'a. A ƙarshen addu'an nan, idan ya nafila raka'a biyu, kuma ya ce wa shafi'i nabiyyi fi raddi basari, Allah ka ba wa manzon Allah ceto wajen gani na ya dawo. To wannan gabar, bayan nan sai manzon Allah ya ƙara a hadisin, sai ya ce wa in kanat hajatun fa fa'al misla zalika. Duk sanda ta buƙata ta faru, ka je kai nafila raka'a biyu, ka yi addu'a, ka ce Allah dan alfarman annabi a gunka, Allah ka ba manzon Allah dama ya cece ni ido na ya dawo. To a nan da Albani ya zo kan wannan hadisin a cikin littafinsa at-tawassul anwa'uhu wa ahkamuhu, sai
Da Allah ɗan dakata da rabon nan, a haƙura dan Allah. A haƙura, ana ɗauka hankali, ana raba gida biyu. A nutsu sosai.
To a nan da Allah ina so kowa ya nutsu ya ji gaban nan. To a nan da Albani ya zo wannan gabar ta a nemi ceto gun manzon Allah, a nan sai ya ce tambihun, ya ce bara ku da Allah kawo hankalinku, in ji Albani. A Albani za ku saurara a nan. Sai ya ce i'lam annahu waqa'a fi ba'd turuq al-ukhra lil hadisi ziyadatan. Yace wannan hadisin yana da wasu hanyoyi guda biyu, wanda wannan hanyoyi guda biyu an samu wani ƙari. Labudda min bayani shuzuzihima wa du'fihima. Dole mu gaya muku wannan ƙarin da samu a sauran hanyoyin akwai shuzuzi da du'f a ciki. Yace a ziyaratul ula ziyaratu Hammad bin Salama. Dadin farko a wannan hadisin na tawassuli da manzon Allah, ku gane fa, so yake da afa Hammad a nan saboda Hammadin ya faɗi ayi tawassuli da Annabi. Sai ya cewa daɗi na farko shine ƙarin Hammad bin Salama. قال حدثنا أبو جعفر الخطمي فساق إسناده مثل رواية شعبة. Sai kawo irin riwayar Shu'ba, wanda Shu'ba ɗin nan ya fi Hammad ƙarfin hadda. Sai ce waƙa zalika al-matan, hadisin da sanadin da ka irin da matanin irin na Shu'ba ne. Yace illa annahu tasarahu ba'd ash-shay'i wa zada fi akhirih ba'da qawli wa shafi'ina bihi fi raddi bas. Sai ce amma a ruwayar Hammadu a nan sai ya takaice hadisin, sai ya ƙari a ƙarshe. Me ƙarin da yayi shine sai ƙarin wa shafi'ina bihi fi raddi basari, sannan wa in kanat hajatun fa fa'al misal zalika. Sai Hammad ya ƙari, ya ce bayan kai tawassuli da annabi, kuma idan ma wata buƙata ta taso ka kuma yin irin haka. Kaga wannan ya ba da ƙofa a bilin tawassuli. Sai Albani sai ya ce wa qad Allah hadhihi ziyada Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah fi Qa'idatul Jalila. Amma wannan ƙarin cewa idan ma buƙata ta kuma tasowa ka je kai tawassuli da annabi, ka ce Allah dan annabi, ya ce wannan daɗin Ibn Taymiyyah ya lalata wannan daɗin. Me yasa ya lalata ta? Bi tafarrud da Hammad bin Salama biha, saboda wannan Hammad bin Salama mai hadisin makiya annabi nan inna abi abaka shine ya ƙarin. Kaga a nan sai ya ce wannan ƙarin ba za a karɓa ba saboda Hammad ne kawo shi kadai. Wa mukhalafatuhu li riwayati Shu'ba, sannan a nan Hammad ya saba wa Shu'ba, wa huwa ajallu marra wal hadis. Shu'ba kuma duk wanda ya kawo hadisin nan na hadisu dare, Shu'ba ya fi shi kyau. Wa hadha i'lalun yattafiqu ma al-qawa'id al-hadisiyya wa la yukhalifuha. Yace wa qawl al-Ghumari bi anna Hammadan sika min rijal as-sahih wa ziyaratu sika maqbula gaflatun minhu amma taqarrara fil mustalah. Yace malamin hadisin nan Gumari da ya ce wannan daɗin na Hammad bin Salama na wa shafi'i nabi ziyaratu sika ne, za a iya yin aiki da shi. Yace rafkana yayi, ya rafkana da ka'idan nan cewa idan rawi ya saba wanda bishi ba a karɓa, shi sa ya da wannan karin. Sai Albani ya ƙara cewa qultu, idan dai ba ku gane ba, bara na gane da ku. Wa hadha shartu mafqudun huna, wannan sharadin na cewa sika zai iya ƙari a karɓa babu shi ana. Me yasa? Ce fa inna Hammad bin Salama wa in kana min rijal Muslim, ko da a Muslim Hammad yake, yana cikin malaman Muslim, fa huwa bila shakkin duna Shu'ba, bai kai malam Shu'ba ba a hadda. Wa yatabayyana zaka zalika bi muraja'at tarjamat rajulain fi kutub al-qawm. Ka duba littafan jarhi da ta'dili, za ka ga sun faɗi haka. Fa inna faqad qala al-hafiz fi taqrib Hammad bin Salama siqatun abidun asbatu an-nas wa tagayyara hibsuhu bi akhirih. Malam Ibn Hajar ya ce a ƙarshen rayuwa Hammad haddashi ta canja. Sun maƙala Shu'bah bin al-Hajjaj sika, amma shi sika ya yabe shi. Abinda Albani ta gaya maka a nan, wannan Hammad bin Salama malaman hadisi sun yi fata-fata da shi, sun ce ba a karɓi hadisin sa, haddasa ta canja saboda a nan ya kawo hadisi da shi ai tawassuli da manzon Allah. Amma a can a Muslim sun kafe Muslim ne kawo, Hammad bin Salama ne ya kawo, saboda me? A can kuma hadisin ya soki janibin manzon Allah. Dan Allah dan Annabi, in ba giyewa kyauta yake shafa wa zai kan ba baki ba. Saka kawai mutane ne ba abin da suka tsana illa su da an daga annabi. A nan ya ware kwanji da hujjoji na marasa kunya cewa Hammadin nan malami ne a karɓa. A wani gurin zan faɗa, zaka je da ke koda shi, akwai inda Ainihin a wani sanadin hadisi da Hammad bin Salman a ciki, shi Albani yake faɗin cewa wannan hadisin yana yi wa Zahid al-Kausari raddi. Dan na rubuto amma saboda lokaci, yake cewa ainihin Zahid al-Kausari yana sukan Hammad bin Salama da wannan hadisin. Yace tare da cewa Hammad bin Salama ɗin nan al-muttafaqu ne ala jalalatihi, ina jin haka ya faɗa, na rubuto. Yace min ajaibi shaykh ta'assub shaykh Zahid al-Kausari ala ahli al-hadith intisaran li ahli mazhabihi annahu yubarru ibn shuja'in hadha min uhdati hadha al-hadith wa yattahimu bihi Hammad bin Salama. Annan kuma gashi yana koda Hammad bin Salama, yana cewa Hammad bin Salama wannan al-muttafaqu ala jalalatihi ne, duk duniya an gaba babban malami ne. Sannan ma wai wallazi qala fihi ba'dhum idza ra'aita ar-rajula yaqa'u fi Hammadin fattahimu ala al-islam, inja Albani a cikin as-silsilah da'ifa cewa Hammad bin Salama nan ma idan ka ji mutum yana cewa ban yarda da shi ba. Yanzu fa muka wuto a hadisin tawassuli ya ce mai rauni ne, Ibn Hajar ya ce mai rauni ne, amma anan ya ce in ka mutum ya ce bai yarda da shi ba, ka tuhumi musuluncinsa. Yana daga hanyoyin rashin kunya ta yan izala daman wannan abin da la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, yi wa annabi ƙari a addini. Manzon Allah ya gaya mana rukunan musulunci guda biyar ne, a cikin akwai Hammad bin Salama. Akan me wani ya ce mana wai in baka son Hammad a tuhumi musuluncin ka? Ni ma ba na son shi, sai me ƙarya. To saboda haka wannan maganar yana daga hanyoyin in izala na ai maka wani ilzami, sai ka ɗauka Hammadun nan wani abu ne, ka taɓa shi wani abu. Saboda tunda kun ƙi yadda Hammadun nan wahami, to ba ma tare da shi, ba ma sa ƙarya yake, sai ne kai da kanka anan ka faɗa malamai sun yi raddin hadisi, kuma anan saboda hadisin ya ɗaga darajar manzon Allah ya za a yi tawassuli. Wannan yana daga irin hanyoyin da suke bi wajen ainihin rawajanul batil. To saboda haka wannan hadisi na ainihin Imam Muslim akwai hujjoji da dama da a gurin malamai na Ahlus Sunna jama'a ba a aiki da shi. Daga cikin hujjojin akwai wannan. Daga abu na gaba da zan faɗa, dan akwai abin da suke ba mutum tsoro, sai ka ringa ɗauka ma kamar idan ka taɓa ainihin Bukhari da Muslim, kai ka ce ma Qur'ani ka rusa ko addinin musulunci ka rusa baki ɗaya. Amma Bukhari da Muslim ɗin nan fa, wallahi kamar yadda nake faɗa, ba su da wata daraja ta kwabo. Wannan ta kwabo ɗin da nake nufi, ina nufin ai idan suna da darajar da ake faɗa shine duk inda Bukhari ya ginda layi, ko kana so ko baka so ka tsaya, saboda maganar manzon Allah ce, ko ku sallimu taslima. Amma tun daga na farko har na ƙarshen su ba su Bukhari da Muslim wannan kaddarawa, sai a inda Bukhari da Muslim zai rushe wani abu da darajar ma'aiki a fahimtar su. Misali, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah kansa ba dai shine allan sha ba a mazhabin nasu, shine mutum na farko ma'asumi da baya yin kuskure. To Ibn Taymiyyah kansa babu abin da ya raina ma irin Bukhari, kuma da shaidar ɗalibinsa Zahabi. Akwai ainihin nasiha nan mai zurfi da malamai suke ce mata bayanu zagadul ilm, da al-Imam Zahabi mai wannan tafai dai na tarihi da na hadisi yau Ibn Taymiyyah nasiha da ake ce mata an-nasiha zahabiyya. Wannan kuma duk sun sani su ɗan izala makiya annabi. Ina faɗa ne cewa makiya annabi saboda na raba su biyu. Akwai ɗan izala na kirki a wannan kadiyya, akwai wanda suka fito suka yi Allah wadai, babu laifi in mun faɗi irin su Asadul Sunna ɗin nan, ya fito yayi Allah wadai kuma yayi bayanai na mutunci. Akwai irin su Malam Pakistan wanda duk sanda aka yi kadiyar nan sai yayi raddi. To wannan yana nuna a cikin ƴan izala minhum ummatun muqtasida, akwai mutanen kirki. To ba da su muke, mu muna ganin ƴan izala makiya annabi Muhammadu, Allah ya tsine musu albarka. Dan duk wanda yake a wannan gabar, wallahi abin da mutane suke gani kamar ƙaramin abu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yadda Allah yake kishin taɓa manzon Allah, ka shiga gidan manzon Allah ka ci abinci ka zauna baka fita ba, Allah fa ya ce wannan abin zai iya cutar da manzon Allah, kuma Allah zai saukar da aya akai saboda wannan abin gagarumi na gun Allah. Haka Allah ya faɗa, la tadkhulu buyutan nabi illa an lakum ila ta'amin ghayra nazirin ina. Sun ci abinci ne ba kawai ba su fita ba, manzon Allah a ransa ya dan so su saboda yana so su fita. Allah ya saukar da aya, inna zalikum kana yu'zin nabi. Wannan fa abu ne da yana cutar da manzon Allah, ni ko bana bari. Fa yastahi minkum wallahu la, in manzon Allah ya bari ni ba zan bari ba. Haka Allah ya faɗa. To cin abinci a gidan manzon Allah kawai, balle yau a ce manzon Allah ya a gaya masa al'umma ka ga abin da suke faɗa, kuma saboda kawai kana da wani Ibn Taymiyyah maka shiru. Wallahi ko Muslim din ne in aqidarsa kenan, jansa zamu ga malam Madatai nan mu gaba da shi. Ko Muslim din, saboda Muslim yayi daraja ne saboda me? Saboda ya tara hadisan manzon Allah, saboda yayi wa manzon Allah aiki. Amma sai ka kafe cewa Muslim ne, ka waye Muslim? Da Muslim da kowane mutum da yake a Naisabura da Yahudawan garin duk ɗaya suke, amma ya fi su ne saboda manzon Allah yayi wa aiki. Saboda kana kafewa, wallahi wallahi ko Muslim in aqidarsa kenan a ransa ba mu bashi. Ba to Ibnu Taymiya kansa ɗalibinsa a nasiha da ya masa cewa magana Zahabi cewa wani hadisin Bukhari da waye, abin da yake ga masa cewa malam kana da kurakurai, daga ciki yana gaya masa ilama tamdahu hadisaka bi kayfiyati la tamdahu biha wallahi ahadith sahihai.
Ya ce, malam, nasiha nake maka, irin yadda kake koɗa zancenka da irin yabon da kake wa maganganunka, irin yadda ba ka yi wa hadisan Bukhari da Muslim, yadda kake yabon kanka. Bai tsaya nan sai shi kai ya laita a harisa sai hairi taslamu minka. Da ma a ce na so ma a ce Bukhari da Muslim din sun tsira daga raininka. Bukhari da Muslim ba su tsira ba, ka raina su. Me yasa nace ya raina su? Zahabi ya ce fa fi kulli waqtin tugiru alaiha bil ihmali wat tad'if aw bil inkari wat ta'wil. Duk sanda kaga dama Bukharin ya ci karo da ra'ayinka, gaba kake yi da shi, kace ba haka ba ne, ko kai tawili, ko kace da ifi ne, ko kama yi al-ihdar, kai watsi da shi. To Ibnu Taymiyya ma yana watsi da Bukhari a inda ya ga dama. Sannan kai ka mana hadisin Muslim, kuma kai mana ilzamin raini ga janabin manzon Allah, kuma kawai kai ka ce Muslim ne faɗa. Wannan rainin hankalin kun da ku ba, amma ba da mu ba. Abu na gaba da suke faɗa a irin wannan gabar, sai a ce maka ai daga cikin malaman hadisi ma akwai Nawawi wanda ya sharhin Muslim din. Nawawi, Allah ya kara masa yadda, a cikin sharhin da ya na Muslim, a wannan hadisin na inna abiyu abaka finnar, Nawawi da ya zo ya ce wannan dalili na akan cewa man mata min ahli jahilta alama kan ali ahli fatar min ibadatul awsani, duk wanda ya mutu a wannan lokaci a bautar gumaka da sauransu, to wannan zai shiga wuta, wala tanfa'u qarabatul aqrabin, ba wani. Saboda haka suna ɗaukar Nawawi ya yadda da ainihin cewa wanda ya mutu a ahlul fatira zai shiga wuta in dai bai yi imani ba. Nawawi sai ya ba da hujja, ce meye dalili? Sai shi fa innahum qad balagatum da'watu Ibrahim, saboda sun samu burbushin addu'a annabi, kiran Annabi Ibrahim. To wannan yana daga abin da suke ganin kamar wata hujja ce ko wani ainihin katanga ce da in sun faɗa za mu ɗan rusuna don Nawawi sufi ne, mu ce eh, to wannan wata ila haka ne. To wannan fa ya kamata mutane su gane wannan fa ba bakin rijiya ba ne, bakin jahannama ne. Bakin rijiya ba gurin wasa ba ne, balle bakin jahannama. Ya Allah yana ce mun bai aiko iyayen annabi kowa ba, ka ce Nawawi ya ce an aiko. A ina aka aiko? Allah yana faɗin ma atahum min nazirin, ka ce mun Nawawi ya ce fa innahu qad balagatu, sai dai shi ya aiko su. Allah ya ce shi bai turo ba. So da ka da wace hujja zaka ce an turo wa Abdullahi da Amina ko ba su imani ba, Allah ya kara musu yadda, kuma ka ce wai Nawawi ya faɗa, ga Allah ya ce faɗa ba? To saboda haka wannan maudu'in, kamar yadda na faɗa, ainihin abu ne kawai a ran makiya annabi ɗan izala tare da manzon Allah. Na rubuta misalai da dama, amma ga Malam Bakar har ya miƙe tun takarda ɗaya na karanta. Saboda haka abin da zan yi ainihin rufewa da shi a nan a ƙarshe shine a kira zan yi ga ainihin dukkanin al'umma da dukkanin wanda yake sauraron wannan hali da ake ciki da kuma hukumomi, cewa wannan ƙadiyya ƙadiyya ce wadda ta fi komai muni, wadda ta fi komai haɗari. Ni a da a tunanina yin raddin ma akan ta laifi ne, saboda yau a ce manzon Allah zai ga al'umma ne muke tantama, wai al'ummarsa muna tantama akan makomar mahaifansa. Ni fa ina ta ganin nauyin abin nan. Wani irin rashin mutunci mutanen nan suke so, maƙiya Allah suna so sama ta faɗo wa mutane. Yakadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. To ni abin da nake kira akai shine dukkanin masoya manzon Allah su zama a cikin shiri, saboda dukkanin wata hujja ta ilimi mun bayar sun ki yadda, annabi suke rainawa. To wallahi abin da ya saura, duk wanda ya saura irin wannan, wallahi za mu tashi hankalinsa, za mu zo duk inda yake, duk inda yake, wallahi kowane ne. Kuma wannan ya kamata hukumar sani, ba ina faɗa ne da yawuna ba, ina faɗa ne duk wani masoyin manzon Allah a nan yake. Wallahi lokaci ya kusa, duk wanda ya ci gaba da irin wannan majalisi, gara a ce gari ya gobare da a tafi lahira. In an tashi kiyama Allah ce me ya kawo ku? Mu ce annaba ka taba ka kashe mu. Su kuma me ya kawo ku? Su ga wa Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na san masu sauraro, na ga wani ma ya harare ni saboda kamar na tsaye da malam. To ni kuma aiki na nake, saboda na san abubuwan da suke a gabanmu, kuma kowa an rarraba masa a lokaci, kuma wannan in an bar shi ga baki ɗaya ya isa ma duka ya cinye taron ga baki ɗaya. Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma ya fito mana da hujjoji wato wanda suke yankakku, wato duka idan kana maganar wato Albani, kusan Albanin ma suna fifita shi akan Buhari da Muslim din, suna gama kamar shi ya gyara musu zama. To irin hujjojin da aka kawo yanzu ya nuna ya kuma tona asirin inda suka dosa. Allah ya saka wa malam da alkhairi.